Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Rarara ya yi waƙar martani kan zuwan Kwankwaso ga Tinubu. G-Fresh ya fara wuce makaɗi da rawa. A satin nan, game da siyasar Kano, ba abin da ke ɗaukar hankali sama da batun zawarcin Kwankwaso da zababben shugaban ƙasa Tinubu ake tunanin yana yi, bayan ganin Kwankwason ya kai masa ziyara a birnin Paris. Wannan lamari ya ɗaga hankalin 'yan APC, musamman gwamnan Kano, wanda har wata hirarsa ce ta fita da aka je yadda ya ɗaga hankalinsa kan wannan batu, har yana bayanin idan shi Tinubun yana ganin Kwankwason ya fi dacewa ya zama madadinsu, ai shi kenan don an ga ba su da gwamnati. Da fara Rarara bai ci ufan ba, sai daga bisani ya saki wata waƙa a yau ɗin nan, inda a cikinta yake bayyana Tsula ya sallama ya je gun ubansu neman aiki. Lamarin da wasu ke mamakin ashe mawaƙin bai daddara da kiran Kwankwason da suna Tsula ba, lamarin da ya jawo aka taɓa mutuncinsa da na mahaifiyarsa a midiya. A dai ranar 29 mai zuwa za a yi handin oba a fara sabuwar gwamnati, lamarin da 'yan APC suka sha alwashin kafin lokacin kotu ta ƙwace mulki ta ba su, wanda kuma har yanzu da ake dafa shiru kake ji. Da fatan Allah ya sa mu ji alkhairi. Tun bayan da Garba Ibrahim da aka fi sani da G-Fresh suka yi uwar watsi da Sayyada Sadiya Haruna, lamarinsa sai ya zama sai addu'a. Duba da yadda yake wasu bidiyo da mata daga tobara iri-iri a TikTok, da har aka fara ƙoƙarin nusar da shi illa hakan a matsayinsa na wanda ya fara samun ɗaukaka. Wasu hakan zai iya rage farin jinin shi a gurinsu, yayin da wasu ke ganin yana hakan ne kawai don kunsawa Sadiya Haruna haushi, inda ake ganin sa cikin mata yana abubuwan da ba su kamata ba.
Na'am, G-Fresh.
Wai ta ga Sadiya tana shan min yi haƙuri. Akan live shine wai take kuka.
To I left. Left. Me ba wallahi kuka take, me faru?
Ta ga Sadiya tana ta turo hannun haƙuri, tana turo ba da haƙuri. Me haka ne wai? Kukan gaske kike yi ne? Me haka na kina zuba mun hawaye cikin riga ta, me faru? Ke Sadiya ce matsalar ki? Kura ko ba. Ta kwashe kayanta. Tuta za ta ma nake ci ɗan mura uba. Ah, man duna ya aka yi ne.
Lafiya wallahi.
Ai bro, ma man duna. Wallahi kuka take wai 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 wai.
Zan kira ta. To me ya faru? An fara?
Me ya faru? Kano State.
To me ya faru? Farkawa kawai muka kai farkawa. In farkawa kawai kai kaga ana ta son ka ko alaji.
Ni da na farka fa. Sai na ce sai na ji na yi zumbur ni kadai.
Kawai ana ta son.
Kowa
Me ya faru?
Sai murna ake yi, sai murna ake yi, sai murna ake. Bestina, bestina.
Besti, besti.
Besti wahala, besti wahala.
Besti, besti,
besti tsohuwar kaddara.
Ai besti tsohuwar kaddara ce da ba besti.
Bai sa bestin ma kai kaddara ba. Wata kun yi kurabu ma kun ki rabuwa dan murabu.
An yi ba, Allah bai ba.
Yayi. Ba sha kai yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Shi ko kawai State Material mai kwaikwayon muryar G-Fresh ɗin a TikTok shawara ya ba wa ubangidan nasa kan yadda yake hulɗa da matan. Tunda Hausawa sun ce sauke kayanka ba zai zama sauke maraba ba, inda ya ja hankalinsa kan yadda yake abubuwa kamar bai waye ba.
Mai gidana, yau gaskiya zan gaya maka abin da ban taɓa faɗa maka ba, ko da za ka ga laifina. Ta bature da abin da ke faɗa menene turanci aiwa I respect, ina respect ɗinka a matsayinka na mai gidana. Ya kamata amfanin girma hankali, amfanin ilimi aiki da shi. Kana da ilimi, kai ɗan cikin birni ne, ya kamata ka ringa abu da iliminka, ka kuma nuna wayewarka ta birni, domin a Kano kake, babban birninmu na arewa Kano kenan da muke takama da shi. Ya kamata mai gidana, wannan bidiyon ya zama ka na wasu mintuna, ka ringa amfani da hankalinka da iliminka. Rayuwar nan kana yin ta ne kaman yaro. Ko ni da nake ƙauye, ƙauye nan ke nake ƙauye, da ban yi karatu ba, kwatar kwatar ka ba, ba zan yi abin da kake ba wallahi. Na tabbatar dai in ban girme ka ba dai ba za ka girme ni ba. Na san rayuwa kuma na san me yake abu yake na rayuwa. Kana abinka ne kawai kaman yaro, kaman wanda bai waye ba ko wanda bai karatu ba. Magana ta gaskiya ne, dole ne na gaya maka domin baka da wuta, baka da aljanna, kuma baka hisabi wallahi. Kai mai gidana ne. Duk wanda zaka je a duniya, duk wanda yake kaga kowa ya ba mu taɓa yi da kai ba. Kai baka neme ni ba, ni ma ban taka na neme ka ba. Saboda duk inda zaka ga a duniya a yanzu wanda yake hawa TikTok ya san baka da yaron da ya wuce ni. Kwan na karkayinka da suke binka a gindi a gindinka, duk wanda aka ce Gfriend El Amin Kano State Material, to dole za a ce yaron ka kawai State Material da ka samun kawai state din. Amma ya kamata ka ringa abubuwan da ya kamata a rayuwa. Ka ce kana da sirri, to wani abin sirrin naka ka ringa boyewa. Abubuwan da ke na shi dai ma na mata ya kamata ka yi kafa kafa kai baya baya. Ka ce ba da kanka a gurɗe a maki. A lokacin in shawara mutum zai baka baka ji, duk wanda zai baka shawara za ka yi kafa kyamara ka zage shi, ayi ka gaya masa maganganu yadda yake zagi mutum ba aikin ka ba ne ba, saboda yan soyayya. Ashe yanzu kai in kana tare da mace, in auren ka yi, in ta zo ta ce yan uwanka kannanka kaza kaza mata kaza, za ka rabu da su kenan, ka rabu da yan uwanka. Mai gida naka taka a hankali, mata sun wuce tunaninka wallahi. Yanzu bayan ka fita daga wannan wutar, yanzu na ga rungumowa wasu kake yi, kuna haɗa bidiyo kana waye waye waye. Ya kamata kai kafa kafa, kai ba yaro ba ne ba, kuma musulmi ne kai, kai kafa kafa da yanayin mata. Ko ni da yake gani na duk social media, kai duk duniya ba mata da za ta ce kawai ina harka ta ne ni kadai. Har an zo a kabar a dan TikTok dan uwanmu iya cewa duk yan TikTok mu duk mazinata ne gabaki da duk da yake ni mutumin ƙauye ne, ban kai celebrity ba, amma ko yayan gidana ne celebrity. Kuma duk matar da ni za ta na kira ta ko na yi mata zancen banza ko wani abu, in ta ɓoye min ta rufe min asiri, ko ce na yi zina da ita ko na mata zancen banza ko na je wurinta, a duk duniya ma in ta rawa min asiri Allah ya tsine mata albarka ko wace ce don uwarta. Amma mai gidana ka ringa takawa hankali, kar kai amfani da lokaci. Lokaci wani abu ne mai wucewa wallahi. Domin duk lokacin da wani mawaƙi zai yi ko wani abu bai sai ya yi na shata ba wallahi. Shi zai fito ya kirari, ya yi zagi, ya ce yan kusun wasan yadda shata ne, zagi mai tarin ƙarfi, kuma ya ci zamaninsa ya wuce kaman bai ba. Amma mai gidana ka taka duniya a hankali, ka ba hankali mai gidana, ina rasa ɗinka wallahi.
A A yanzu haka dai tuni Sadiya Haruna ta fita sabgar G-Fresh ɗin, ko batunsa ba ta yi, amma har yanzu G-Fresh na magana ta nuna kanta da yawa, domin ya bayyana ma bayan rabuwarsu har wani alkhairi ne ya zo musu, amma kasancewa ba sa tare haka ya wuce.
Wallahi jiya jiya jiyan nan kamfanin Pop Cola suka kirawo ni da safe. Akwai wani one of the management team ya ce min, "G-Fresh Kano State Material ne angon Sayyada?" Na ce, "Eh, ni ne." Ya ce, "To muna so mu baku advert da za mu baku endorsement da za mu buga ku a billboard, kai da matarka." Ka san me? Sai suka ji na yi shiru kwara uba. Na ce to su waɗannan ba su ma san ma halin ma da ake ciki ba. Sai na ce da Allah in tambaye ku, tunda ni kuke so in yi tallan nan na Pop Cola nan, za ku iya kun yadda in zo da wata ƙofa Tiwashe ko wata ƴar Kannywood? Suka ce min a'a, ba su yadda ba, saboda su yanda muke acting ɗin nan ni da ita wannan matar tawa da ita suke so mu yi. Na ce to gaskiya, na ce to zan iya yi ni kadai? Suka ce min a'a, saboda tallan ya zo, script ɗin tallan ya zo a tsarin da dole mata da miji ne za su yi, kuma babu wanda ake kallo a arewaci yanzu a media. Su kasan kamfani suna bin riba su ne, suna bin waye in ya musu talla, tallan su kamfanin su zai ɗaukaka. Su abin da suke nema kenan. Za su iya bamu miliyan 8, za su iya bamu miliyan 12, ya danganta da yanda muka ciniki da su. Yawwa, in muka ta karkare ma za su iya bamu miliyan 20. Ka gane? So yanzu maganan da nake da kai, sun zo sun gane cewar ashe ma ba ma tare ma. Ka gane? Kuma su sun rantse sun ce dole mace da namiji. Yanzu a misali, in na ɗauko Jamila na gudu na tala hustlers da ni da ita, kamata ya ta tsaya ta kwantar da hankalinta a aure. Ni dama ban yi niyan hana ta wani abu ba, abin da zan hana ta. Ka gane? Ba hana ta sana'a ta zan ba. Hasali ma ni kowa yana ganin ni nake mata tallan in product ɗinta. Ni nake mata tallan product ɗinta. So wannan abun
Hada su man fawa.
Wannan maganar da nake maka, wannan Pop Colan, wallahi Allah su kadai tallan endorsement. Kun san su kamfanika suna da wani abu, in aka yi muku endorsement guda ɗaya, to sai wasu kamfaninnika 10 sun zo su sai su ma suna so su endorsement ɗinku. Shine ribar irin wannan abin, saboda babban kamfani yana da alaka da babban kamfani. Coca-Cola yana da alaƙa da Pop Cola, Pop Cola yana da alaƙa da Pepsi, Pepsi yana da alaƙa da kamfanin Peak Milk, Peak Milk yana da alaƙa da kamfanin Glo da MTN, kamfanin Glo yana da alaƙa da mu. Da ilimin mu muke aiki. Mu ba jahilan banza bane ba. Tun ina ɗan shekara 8, shekara 10 nake turanci, nake yin debate a cikin aji. Me wani mutum zai zo ya gaya min? Na yi yawon, na sha wahalar duniya, in wahala ce. Na gode Allah da tun da nake yawo na duniya, tun ina ɗan shekara 7 ban taɓa fashin sallah ba, sallah guda biyar. Sannan ni ban taɓa shaye-shaye ba, ban taɓa shaye-shaye ba. Iyakaci mutum in zai min shaida a duniyan nan shine ya ce na san kai kana za ana ganin ka da 'yan mata kana flexing. Ni wannan normal ne a wajena. Ni da matata ma zan iya fakar wani lokaci in faki dare in je club mu dan yawa ɗaya awa biyu kafin a hankare mu fice. Ni wannan ban ɗauke shi komai ba. Matata tana riƙe da ni. Kawai ni abin da nake magana a nan shine wannan abin nata da ta janyo ba komai ya janyo ba illa ci baya a gare ta, kuma ya janyo ci bayan mu. Ni ma abin ya taba ni. Ka san me yasa abin ya taba ni? Saboda akwai da yawa, akwai wanda sun haɗa mun kuɗaɗe, ka gane, abokanai na da mawaƙa wanda ba sai na gaya muku sunayen wane da wane da wane ba. Kawai ranar auren suke jira. Akwai wanda kowa shaida ne, an haɗa 200,000, 50,000 50,000, 200,000, 100,000, 100,000, an harhaɗo. Yanzu gashi nan ba wanda ya bani, saboda me? Saboda ba a ɗaura auren ba. So maganar da nake so ku gane shine ita wallahi ita ta cuci kanta, kuma ni ban ga amfanin wani zagi na da take yi ba. Wai tana cewa wai soyayyan ma wai ba mu taɓa, wai ba a ma yi soyayya ba. Dan Allah dan Annaba, ake mutum zai iya ƙarya? Ni in na yadda Sadiya za ta mun iya mun ƙarya, Allah ya tsina. In ka zo ka zagi Sadiya, in ba na ce maka kai ba kama da hankali ba, Allah ya tsina, saboda yadda da amana da alƙawari.
Shi yasa a matsayin mu iyayenka na amana na TikTok aka sa ka daina kula mu, me ya faru?
Shi yasa ka kware mana baya.
In mun zo mun ba da almajiran coins ɗin mu ma baka mana godiya, me ya faru?
Ya ka ji, dole in daina kula ku saboda ni ita abin da ta nuna min, ka san kuna tare da fiancé ɗinka wacce zaka aura, da safe muna tare, da rana muna tare, da daddare muna tare. Dole duk abin da take so ta cusa min a raina, tunda soyayya muke yi, zan iya ɗauka, tunda kai yanzu ba ganin ka nake.